الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين الميامين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أعوذ بك أن أقول زورا أو أغشى فجورا وأكون بك مغرورا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna 21 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam 1447, wacce ta yi daidai da ya zama 10 kenan daidai ga watan uku, miladiya 2026. Za mu ci gaba da karatu na tafsirin Alƙur'ani mai tsarki a wannan masallaci na Juma'a na Abu Ayyub Ansari, wanda yake a 'Yan Katako, Rijiyar Lemo, Dala, Kano. Kuma muna nan a cikin ƙarshen bayani akan Suratu Shu'ara. An yi bayani akan abin da ya shafi ayoyi na ƙarshe da suke magana akan waƙa mai kyau ko mara kyau, mai amfani ko mara amfani. Daga cikin ayoyin da muka karanta, cewar allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Wani abin mamaki ko abin dariya na manajin kare, wani ayoyi musamman taqallubuka fi sajidin da duk juyawarka a cikin masu sujjada, mun kawo fassarori daban-daban wanda malamai suka yi a wajen guda biyar ko shida, amma babu ɗaya wacce kama da abin da wato ɗan ƙalaƙato ya bayar lokacin da Malam Muhammad Kabiru Gombe masa tambayoyi guda 100. Wayan tambayoyi guda 100 da aka yi, yana da kyau mutum ya je ji su domin ilimi ne a ciki, kuma kowace akwai hikimar da sa aka yi ta. To bawan Allah ya yi ƙoƙari ya zo ya ba da amsa. To me ya zo me ya ba da amsar? Wato sai abin da ake cewa, kamar abin da ake cewa wato a neman yafa laifi da laifin da ya fi shi girma. Akwai wani karin magana ko akwai wani magana ta wato da ake cewa wato mutum ne laifi, da ya uzuri kuma sai ya ƙara wani laifin a kai don saboda wato a rashin sani, ko kuma saboda wato gigicewa, ko kuma saboda baya da yadda zai ce. Saboda haka komai ta tafasa ƙone. Ana irin wannan, kamar wanda ake cewa mai jariya ta zo, ya zo ba shi, ta ba shi ruwa, sai ruwan sai hannunta ya rawa, sai zube, sai ruwan ya zube. To sarakuna irin na da wannan laifi ne. Tana gana haka sai ta ki kuma gaba ɗaya sai ya ɓare. Sai ce na fahimci zubewar da ruwan yi na farko cewar ba laifinki ba ne, kuskure, wato kuskure ne na ɗabi'a. Amma na ƙarshe wannan faɗo kofin da ke da kika suke shi, me yasa kika yi haka? Ita a ranka daɗe, gani da a ce na zo baka ruwa ya zube, ka hukunta ni akan wannan, to gwanda a ce kofin na fasa gaba ɗan laifin ya fi girma, ya yi kama da hukunci da manyan mutane irin ku za su yi, ba ga kan laifi irin wannan ba. Wannan amsa sai ta ba sha'awa, sai ta je ya yanta ta. To shine ake ba labarin irin wannan ma, a wani bawa yi wa matar sarki wani laifi. To sai aka kirawo shi, sai aka to me yasa kai kaza kaza? Sai ce an ya ɗauka ba basa ce ma, wato ya ɗauka ba mata bace, uwar ce, dan ya wato dan ya wato ya ba da ya kushe, wato ya fanshe laifi da wani babban laifi. Akwai irin wannan. To shi abin da nake so wannan bayan nake mana so nuna mana irin ya abin da musu kai baya da amsa kwata kwata, baya da amsa kwata kwata. To amma kai shuriya da bakin sa, to shi kuma sai ya fito da wannan hanyar. Shi da aka tambaye cewar a ban na ibna mana ko tambaya ta 11 ce ko ta 13 ce ko ta 12 ce, cewar a cikin sallah da ake yi Tunda ya kawo Qur'ani cewar Allah ya ce warka'u, akwai ruku'u, eh akwai ruku'u, wasu akwai ruku'u, akwai ruku'u. To abinda aka tambaye shi ne cewar ya kawo kuma a Qur'ani inda Allah ya ce a dago daga ruku'u. Tunda shi Annabi sallama da ya koyar da sallah da ya ce warka, ka yi ruku'u, sun marfa, sannan sai ka dago daga ruku'u hatta ta'tadila qa'iman, sannan ya ce sun masjud, sannan sai ka sujada, sun marfa, sai ka dago daga sujada hatta ta'tadila jalisan. Haka Annabi sallallahu ya koyar da sallah. To shi tunda ya ce a Qur'ani ya koyar da sallah, to tunda Qur'ani ya ce irka'u, eh akwai, isjudu akwai, hadisi ya ce wannan akwai, to shikenan. To a ina ne Qur'ani ya ce a dago daga ruku ko a dago daga sujada? Babu. To amma sai ya ce a shi akwai, ai akwai, ai wannan abu ne mai sauƙi, akwai. Tunda ai dagowa daga ku'u dai Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah kuna masu, wato kuna masu tawazu. Ai qumu lillahi, ai tsayuwa ai sai aka ku tsayu ga Allah, tsayuwa aka ce, tsayuwa daban, dagowa daban. Domin tsayuwa in a ce in gana zo an ce ka tashi sai ka tsaya, tsayuwa daban, dagowa daban. Shi yasa aka amfani da irfa, sun marfa, bai ce sun makon ba. Saboda ka ruku'u dagowa ake ba miƙewa ake ba. Haka sujjada dagowa ake ba miƙewa ake ba. Sai ce ai wannan ya ce hujjarsa Allah ya ce kuma la yaqanati. To sujjarsa kuma wannan dagowa daga ruku'u kenan, sai kuma dagowa daga sujjada sai ka wannan ayar. Sai ce Allah ya ce wa taqallubuka fi sajidin, jujjuya ka ci masu sujjada. Ai wannan ya nufin dagowa daga sujjada kenan, kuma ƙarya yake. Domin ai mun fassara cewa wa taqallubuka fi sajidin da jujjuyawa ka ci masu sujjada, taqallu jujjuya ka ci masu sujjada. An faɗa ai cewar wato a tsatsatsan tsatso a cikin daga Annabi Adamu zuwa Annabi Nuhu, mun yi bayani a wannan. Kuma jujjuya, me ya haɗa jujjuyawa da ɗaguwa daga sujada? Me ya alaƙa su? Da ce jujjuya ka ci masu sujada, ba ce aka yi ɗaguwa daga masu sujada ba. To wannan yana nuna irin yadda wato idan mutum ta ƙure sai kuma ya naɗe tabaran kunya da hauka, kamar da Bahaushe yake cewa. Wannan ayata tana ne kafa guja da ita, alhalin ba ta wani alama, ba ta da alaka da ƙarwa garku'u. To dama su da haka suke. Kuma kamar da bayanin su yake nunawa, shi duk wani abu da zai yi ya kauce wa a ce annabi ne ya ce a yi kaza ko fasar kaza, sai ya kauce masa. Amma shi kuma zai kawo nasa bayanin ya ta yi. Shi kuma kowane Allah ne ya aiko shi a matsayin bayanin Qur'ani, tunda wanda Qur'ani ya ce shi bai sai bayani ba, amma shi kuma yana nasa bayanin. Kun ga wannan rena mutane hankali ne. Allah ya shirye mu shirin addini. Ku yi hankali da 'yan tatsini, ba mutanen kirki ba ne, ko ba addini suke koyarwa ba, kiristanci suke koyarwa. Sunansu 'yan bazata, sunansu 'yan bazata. Su ne wanda ake tura 'yan mishan, ake tura su ƙasashen musulmi su yi karatu na musulunci, a koya musu ƙa'ido su suka jefa. A ƙarin bayanin da nace zan yi, ita waƙa tunda ya ce wa shu'ara ya taɓe humul gawun, mawaƙa wato ɓatattu ne suke bin su. To waƙa kala biyu ce, waƙa kala biyu ce. Akwai waƙa wadda yake mai kyau ce, akwai waƙa wadda yake ba ta da kyau. Shi yasa suke cewa ita waƙa kalkalam, kamar zance ne, kamar zance ne ne da gobe. Wanda yake magana ka mai kyau ce, a shi'ir huwal kalamul, wato shine wato zance kamar magana ce da gobe, kamar magana ce da gobe. In kai magana mai kyau da wanda ya zikiri da wanda ya ashar, waye daidai waye bai daidai ba? Wanda ya buɗe baki ya zikiri wance, wannan kuma ya buɗe baki dan kaza kaza ya ashariya, wannan kun ga aikin alheri yayi da bai dashen sa, wannan kuma aikin barna yi, kuma kowane magana yi. To waƙa ma haka take, waƙa ma haka take. In kayi mai kyau da ma'ana, ba zambo, ba kaza ba kaza, shikenan shari'a ta ƙyale ka. In kuma kayi mai mara kyau ba ma'ana, kuma ga zambo ga ci mutunci mutane, shikenan mutum ya aikata haramun. Amma asalin abin da ake cewa waƙa shine al-kalamul mawzun al-muqaffa bil qasdi, shine al-kalamu al-mawzun al-muqaffa bil qasdi, shine magana ce da aka tsara ta, aka yi mata kafiya, kuma aka yi ta nufin waƙa ce wannan. Don ko da zance ne yana da kafiya, in ba waƙa bace ba zai zama waƙa ba. Sai ina da awo, sai kuma wazani kenan, sai kuma yana da kafiya.
Shine wannan amsa aman ƙarshe da ake cewa, wanda suka sanya da ake karatun waƙa. Na goda tabara sarkin nan, alhayu madawwame ɗin nan, wanda ya yi nufin halittan nan, har ya karɓa ɗan adam ɗin nan, shukurarsa ba za na fasa ba. To nan shine ake cewa kafiya, ba kuma shine kafiyar ƙarshe. To saboda haka wannan ce waƙa. To amma mu da muka sani a nan akwai waƙa kala biyu. Akwai waƙoƙin baka, waƙoƙi na baka wanda su ba su da kafiya ko ba su da awon. Su ne kamar waƙoƙin datsa da ake yi na 'yan mata da samari ake a lokacin da kaka, waƙoƙi da ake na gari, ko waƙoƙin niƙan dutse, ko waƙoƙin manoma, kuma duk wannan waƙoƙi ne amma ba su da awo. Sannan kuma su ne galibi irin wanda makaɗa da mawaƙa suke yi. Su ake cewa da su mawaƙan baka, maruƙan baka. Mawaƙa ne amma suna haɗa da kiɗa, kisa sai a ce musu makaɗa, sai a ce musu mawaƙa. Misali kamar Shata, ana cewa Shata makaɗin ganga, ana ce kuma Shata mawaƙi, saboda ya haɗa duka sunansa ne. A ce makaɗi, a ce alhali shi baya kiɗa, waƙa kawai yake, amma saboda sana'arsa ji haka ake cewa makaɗi, saboda kiɗan ake masa yake waƙa. To wayannan waƙoƙin dukkaninsu, ko waƙoƙin baka ne ana ce masa, ita ce ake cewa waƙa, ko rubutaccen waƙoƙi ne irin wanda ake irin na su Aliyu Na Mangi, su ma su ake cewa waƙe. Su wannan suna da ƙafiyarsu, shine irin salon wanda na karanta, wannan yake cewa: sai na ce Malam Guruza, a ina aka san mujaza, addu'a bayan janaza, wai ga malam mai gumaza, ba mai komai da tambaya ba. To wannan za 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 din shine kafiyarsa. Yana magana Malam Ali Na Mangi. Kun ga waƙoƙi ne, shi ake rubutattun waƙoƙi. Akwai rubutattu, akwai kuma wanda ake na baka. To dukkanin su wa'annan kai musu kuɗin goro, wato mai kyansu mai kyau ne, mara kyansu mara kyau ne. Wannan shine. Saboda haka halacci ko haramci zai shigo ne a cikin abin nan. Amma a kowane ake kawo nassi ake cewa haramu ne kai tsaye, shine gina. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi liyudilla an sabilillah. To wannan lahwal hadisi an ce shine algina, wanda malai suka fassara. To algina haramu ne. Shi ko algina shine asali waƙa ce, amma bi sautin taribin, wato bi sautin taribin, da sauti mai jan hankali, irin yadda ake rerawa, irin wanda za ku ga mawaƙa suna yi. To wannan shine ake cewa gina. Wannan shine dama ana yin sai jan hankali, ana yin sai dama dan tada sha'awa, dan kaza, dan kaza, dan kaza. Su ne kuma galibi mawaƙa suke, su ake yin sa a hotel, su ake sa ina ne. To wannan gaskiya waƙoƙi ne suke na haram. Ta iya a ɗauki rubutaccen waƙa, a mai a sa mata wazani, a sa mata kiɗa da ganga da biyano da wai a sata, amma asalinta wato rubutaccen waƙa ce. Za mu ga a mawaƙa da suke na Laraba, za mu ga Umm Kulsum, Kaukabu Sharq, za mu ga wato ita tana wato ɗaukan waƙoƙi na marubuta kamar waƙoƙin Amir Shauƙi, tana sa su a cikin waƙoƙinta, amma kuma gina'i take, gina'i take, kamar su misali Nahjul Burda, tana ɗaukan wannan tana sa su a cikin waƙoƙinta. Haka nan waƙoƙin mu nan na Hausa, za ku ga suna ɗaukan waƙoƙin marubuta, waƙoƙi suna sa su suna sa musu ganga da kiɗa da biyano da sauransu. In sun ɗauki sun sa musu ganga, to kuma ta zama wani abu daban. Asali kiɗa ne ba abu ne mai kyau ba, amma waƙa abu ne mai kyau in ta faɗi kara mai kyau, in ba ta kyau kuma ba ta da kyau. Me yasa wannan? Saboda aya na Salma yana da mawaƙa ko? Yana da mawaƙa. Yana da ake cewa shu'ara, so suna da mawaƙa wanda suke masu, suke waƙa a lokacin sa. Irin mun karanta su a nan, su Hassan bin Sabit, su Ka'ab bin Malik. Sun shahara mawaƙansa, kuma Annabi sallama da kansa ya ba su umarni. Game da hadisi da Bukhari ya zo, ya ce, "Qul wa ruhul qudus ma'aka, uhjuhum wa Jibrilu ma'aka." Ya ce ka faɗi waƙa, mala'ika Jibril na tare da kai, kai musu zambo, mala'ika Jibril na tare da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai musu zambo, saboda me? Suna yin zambo, suna sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ya yi umarni a yi zambo, a mayar da martani don a kare addini. Sannan yana cewa da Ka'ab bin Malik cewar, "Uhjuhum fa inna kalamaka ashaddu alaihim min rashaqin nibal." Ka harbe, kai musu zambo da waƙa, Domin maganar ka, annabi ke faɗa Ka'abu cewar waƙar da kai ka soke su da ita, wato yadda take dukan su ya fi tsanani fiye da harbin kibiya. Ya za a yi musu ruwan kibiya, to idan kai musu waƙa, to zafin za su yafi wannan abin nan. Kuma har ma da ya ce da Hassan ya je musu, ya je wa Qurayshawa zambo, ai ce ya Rasulullah, ya zan musu zambo kana cikin su? Yace ka samu sai na Abubakar ma bayanin nasabar Qurayshawa. Yace ko zan cire ka daga cin zamban da zan musu kamar da ake cire zare daga cin kullu. Wannan su ma an ce kan sa Hassan ma minbari a masallaci, a nan masallaci yakan yi waƙoƙi na kare musulunci. Sannan ko lokacin akan zauna akan tattauna waƙoƙin jahiliya na musulma yana ji, kuma a wani lokacin ma har ya murmushi bai hana su ba. Shi da kansa ma ga mala ya kawo nan hadisi Muslim, ya ce asdaqu baitin qalat shu'ara'u ala kullu shay'in ma khala Allah batilu wa kullu na'im la ma zailu. Yace mafi gaskiyar baiti na waƙa da mawaƙa Laraba suka faɗa shine baitul Labid, kuma ya rera shi illa kawai ƙarshensa ya karya. Wa kullu na'im la mahala za'ilu, sai ce kullu na'imin za'ilun la mahala a ƙarshen baiti din bai kai shi daidai ba, saboda shi Allah bai kaddara masa waƙa ba. Dan Allah ya ce masa wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ba mu koya masa waƙa ko bai dace waƙa ba. An gane ko? Amma yana kwatanta wasu baitoci ko rabin su ko saɗan su, amma shi bai yi waƙa ba dan bai dace yi waƙa ba. Na faɗa bambanci tsakanin waƙa da kuma gina shine, shi gina shine duk abin da ake haɗa shi da kiɗa, kowane irin nau'in kiɗa sunansa gina'i. Shine kuma in ka ji magana haramci to a wannan ɓangaren ake. Amma sauran waƙoƙi na haka sai ya danganta da wanda ya yi su da abin da ya faɗa a ciki. Na taɓa ba ku kissar Na'ibi Wali, Walin Kano, ba musu Na'ibi Suleiman Wali. Yana rubuta waƙoƙin Hausa, kuma yana sha'awar waƙoƙin Hausa. Aka ba shi ma'ajin Kano. Kun san sarauta tana ba ta yawa sai da bid'a ko? Sai da bid'a. Za ga kusa akwai mawaƙan fada masu yi wa sarki kiɗa da kirari, ko na fade ko kowane sarauta da irin kiɗan da ake masa. Haka al'ada ta gudana. To shi gashi ya samu sarauta ma'aji, kuma ma'aji guri ne harka ce ta kuɗi, kuma fada yake. Dole zama a ƙasar bishi. To in sai ya kira sai su zo gidan, sai ce kowa ya je ya aje gangansa. Ya zo kowa ya waƙa abin da Allah ya hore masa waƙa, an ya gama ya sallame su tafi. So haka shi bai goyi bayan waƙa da kiɗa don ba a kiɗa waƙa. Sai kuke ganin mawaƙan mu sun rabu kaso biyu. Mawaƙa irin su Ali Namangi mai infiraji, irin su Ali Aqilu, irin su duk ba sa kiɗa, kuma mawaƙa ne, amma masu waƙoƙin rubutattun waƙoƙin su. Amma sauran mawaƙa kuma su Shata, su Ɗan Ƙwairo, su waye, su Narma, duk su kuma mawaƙa ne, amma mawaƙa masu mawaƙa da kiɗa. An gane ko? Masu waƙa da kiɗa. Su kuma ana gayyata su gidan biki, ana ba su kuɗi, suna zambo, suna yabo, in an ba su yaba, an hana su zarga, to suna wannan. To kun wannan babin ta daban. To shi yasa muke tattaunawa da 'yan ushaku, ina da alaƙa da su, cewar wa'annan me yasa kuke sa kiɗa waƙoƙinku? Tunda waƙoƙinku waƙoƙin madihi ne, shi ko madihi babu kiɗa ci, sai dai masu gida da suke sa kiɗa ci. To wai mutane wai sun fi sauraron wani aka sa kiɗa. Kun ji fa? So da a nan shaidan yake. Shi ne za a sa ganga to shaidan zai zo. Shi za ku ji ganin mata ba sa rabo da kaɗe kaɗe, saboda shaidan yana nan. Din da ka ji kiɗa to shaidan yana wajen. La mahala. La mahala. Saboda haka ba laifi ba ne kai waƙoƙin yabo, amma kuma laifin shi ne ka haɗa da kiɗa. Tunda haka na cewa kana so ka samu lada, an taɓa samun lada a kiɗa? Ai babu wannan. Babu wannan. Saboda haka to wannan shine. Abdullah bin Rawahata da Ka'ab bin Malik da Hassan bin Sabit duk suna cikin masu Annabi sallama wa kuma shi ya musu izini. Ya musu izini, ya ce ku je ku yi, dan akwai kare musulunci. Za ku ci ganin harkokin siyasa na al'umma ba sa rabo da, idan kun duba siyasu zuma da ake, tun da aka fara siyasa zangon farko har yanzu, kowace jam'iyya da mawakanta. Saboda ita waƙa hanya ce ta haɗa farfaganda. Mutane, ɗan adam Allah ya sa masa son jin waƙa, ayyan kana yana son jin, saboda haka wato a tiras ɗinsa akwai waƙa. Kowace al'umma za ga akwai waƙa cikin adabinta, kowace al'umma.
Kowace al'umma inda tana da yare, to a wannan yaren akwai waƙa a ciki, kuma suna yi, kuma suna jin daɗi. Ba wai Laraba kawai ba, har mu ma Hausa, ga asalin Hausa akwai waƙoƙi ga sun, akwai waƙoƙin daɓe, akwai waƙoƙin datsa, akwai waƙoƙin gayya, akwai waƙoƙin farauta, duk ga sunan kala kala, duk waƙoƙin da ake su. Ko akwai waƙoƙi na addini, su ma ga sunan kala kala. Akwai ilimantarwa, za ga littafin yawancin amai da su waƙoƙi. Ko kwanan da za mu ga Dr. Jalo Jalingo, za mu ga ya mai da Ahadari, Ashimawi, ya mai da su a waƙe. Damar risala yawancin tun aka mai su a waƙe. Saboda haka waƙa za ka yi ta mai amfani ta tarbiyyarta, wannan ba laifi ba ne, ba wani abin nan ba ne. Abin da aka hana shi ne ka yi batsa, ka yi abin nan. Kuma sannan malamai sun hana ka ɗauki waƙa a matsayin sana'a, baka da wani abu sai waƙa, kana ana biyan ka. Sun ce makaruhi ne wannan. Amma dan ka yi waƙa haka nan, ko ta kara ne ko na nan, babu wani abin nan. Kuma yawancin za ga cewar da waƙa addini ce wanda ya kamata a bai muhimmanci, da bai kamata a ce cin sahabbai huɗu ne kawai suka shahara da yawa da yin waƙa musulunci ba, duk yawan su ɗin nan. Saboda ashe wata larura ce take sa a riƙe mawaƙi don kare wani larura ta musamman. Shehu Dan Fodiyo da jihadi a ƙasar nan ya rubuta waƙoƙi da Larabci, ya rubuta da Hausa, kuna sanar tabban hakikan, da waƙar larura, da waƙar mursali, diga suna waƙoƙinsa. Haka Muhammadu Bello, haka Abdullahi Gwandu, suna da waƙoƙi Larabci, suna da na Hausa, suna na Fulanci, musamman ɓangaren Nana Asma'u. Duka saboda yaɗa da'awa. Sun yi ne saboda yaɗa da'awa, ba don neman kuɗi suna gida, a yaɗa da'awa. To adabi ne har yanzu farfaganda za ku ga ana haɗa da mawaƙa, saboda ɗan adam yana son jin waƙa, saboda tana aika saƙo cikin sauƙi, kuma tana sa nishaɗi wajen sauraron saƙo ɗin. Shi sa suke da wannan. Kuma wani abu mamaki da waƙa take da shi shine jan hankali. Nan su zama ya faɗa yake cewa, wato da shi za aka ce da zance da waƙa duka ɗaya ne, ya danganta da ke su. Yace inna minal bayani sihira, a cikin zance akwai tsafi, mata akwai abin da ke juya ma tunani. Wani gurin ce inna minal shi'ri la sihira, a cikin waƙa akwai tsafi, ma'ana in ka za a iya canza ma tunani da waƙa, kuma za a iya canza ma da tunani da magana. Za ka ce ai na je na tsara shi, na sauke shi daga tunaninsa. Da me sauke shi? Da magana. To shi in Allah ba mutum harshe, to abin da ba zai iya da shi ba, zai iya sabo kuma zai iya abin kirki. Saboda haka a kiyaye wannan. Cikin samfurin da zan baku na Hassanu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce je wannan daga cikin irin abin da ke faɗa, yana cewa atahjuhu wa lasta lahu bi kuf'in fa sharrukuma li khairikuma fida'u. Cewar kai ne zaka riƙa yi Annabi sallama, zaka yi manzon Allah zambo, ina wani mawaƙi raddi kenan. To alhalin kai ai kai ba sa'an ba ne, wato ruwa ba sa'an kwando ba ne. An gane ko wajen da raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Saboda haka yake cewa hajawta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allah fi zaka jaza'u. Kayi Annabi Muhammad zambo, ni kuma na amsa, na mayar da zambo, na mai da kora, kuma hakan Allah zai bala domin na kare musulunci, ta kare manzon Allah ciki. Yace hajawta Muhammadan barran kariman ko hanifan, Rasulullahi shimatu lufau. Kayi wa Annabi Muhammad wanzo, shi mutum ne, wato mutum ne na kirki, mutum ne mai sharifi, mutum ne mai girma, mai karamci, an sai da cika alƙawari. Yace fa inna abi wa walidati wa irdi, ko fa inna abi wa walidahu wa ummi, ya zo da ruwayoyi da yawa. Yace li irdi Muhammadin minkum fida'u. Yace duk wa'annan da ni, wato da babana da kakana da babata, ko da babana da kakana da mutuncina, duka fansa ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka shi ne irin waƙoƙin da suke yi. Ba irin waƙoƙin mu da yanzu da ake wa Annabi sallama, irin waƙoƙin da ake wa sarakunan duniya ba, wannan ba daidai ba ne. Taka lafiya, dan mai kaza, wannan ba yabo ba ne wannan. Ai ka kaskanta Annabi sallama, ka zo kai da masa yabo irin yabon da ake wa sarakunan, ba a yi masa wannan. Ba a girman sa ya wuce wannan, ya wuce ka auna shi da wani sarki. Za ga mawaƙan mu yanzu galibi irin wanda suke, za ga suna haka suke. To wannan gaskiya ba daidai ba ne. Sai ka koma ka ga mawaƙan dauri, su Hassanu, su Ka'abu, yaya suke yabon manzon sama, ya suke kare musulunci. In kai wannan ba za a ci kai laifi. Kuma sannan su ba su ɗauki abin sana'a ba. Shi sa na ga an hira da wani ɗan asharalle, A jarida ya ce ai wannan mawaƙan yawa ai duk da mu da su ɗaya ne. Ce a saboda ce suna kiɗa muna kiɗa, waƙa suke waƙa muke, yadda suke yaban al'umma muna yaban annabi. Akwai yaban annabi akwai musulma, akwai yaban auna, suna yaban ango da amarya mu muna yi. Ko ba ya ce haka ya ce duk abin da muke wannan ma da suke cewa su kawai sun rabe da addini, amma duk sana'a mu ɗaya da su, duk sana'a mu ɗaya, domin abin da muke haka suke yi. A waƙoƙinsu akwai yaban amare da ango da amarya, kuma ana kai musu goron gayyata gidan biki, a yi musu hidima, kuma ana kai mana gayyata gidan biki a mana hidima. Ce duk ɗaya irin tsarin muke, kiɗa suke kiɗa muke, suna haɗuwa maza da mata, mana haɗuwa maza da mata, haka ya faɗa. Kuma ko ba haka ba ne? Haka ne. Saboda haka ya kamata mu kiyaye da wannan, Allah ya shirye mu. Kuma na ce ba zan tsawaita ba, tunda ba lacca za a yi akai ba, ba kuma dogon bayani zan yi akai ba. Wannan ya ƙara ma ɗan haske ne kaɗan. Sai dai zan ba wa mizani guda huɗu wanda Allah ya bayar a ce in mawaƙi na gari to baya tsallake wa'annan abubuwan guda huɗu. Bayan ya faɗa sai ya ce illal ladzina amanu, imani. Idan mutum yana da imani to da wahala ya waƙa da ta shaɓa shari'a, don imaninsa zai hana masa kaucewa shari'a. An gane ko? Imani. Sannan wa amilu salihati, sana aiki na ƙwarai. Wannan yake aiki mai kyau a waƙarsa, ba za ka samu batsa ba, ba za ka samu ashariya ba, ba za ka samu cin mutuncin, za ka samu komai ba, ba za ka samu ba. Don aiki mai kyau shi zai hana shi mummuna aiki a cikin waƙarsa. Sannan sai ce wa zakarullah kasiran, suna ambatan Allah da yawa, suka ambaci Allah da yawa. To mai ambatan Allah da yawa to ba zai zo waƙa kuma ya ashar a ciki ba, ko ya batsa ci ba zai yi ba. Ma'ana kada waƙarsa ta rinjayi ambatan Allahnsa. Sannan abu na huɗu, wato ya ce wantasaru, suka kai kora, ma'ana suka yi ramuwar gayya akan wane cutar da musulunci da harshensa da waƙarsa, to su ma suka yi don su rama musulunci. To wayannan guda hudun su kaɗai ne wani bawa yake bin su ba. Wannan guda hudun suka ne ba wani bawa yake bin su. Za mu ga manyan malamai suna da waƙoƙi da suke rubuta. Imamu Shafi'i yana cewa walaula shi'ru bil ulama yudri da sirtul yawma ash'ara min labidi, walaula khashyatur rahman rabbi la qultu an-nasu kulluhum abidi. Da ya tumbatsa sai ce cewa ba dan dai waƙa tana wato tana rage kimar malanta ba, to da na fi Labidu waƙa a yanzu, da waƙon yanzu da sai da wuce Labidu. Ko wani mawaƙi ne ya shahara a jahil Laraba, ya ce kuma ba dan tsoron Allah ba da sai mutane ba yana, saboda yana da yawan almajiri mafiya. To wannan kamar wani abu ne na tasliya. Allah ya sa mu dace. Za a ga lokacin da na mahallin shayi da waƙa naka rubuta waƙoƙi, ina da diwani sunansa Waƙoƙin Almaraya. Aƙalla a yanzu na shigar a cikin diwanin sun kai wajen 80 da wani abu, kala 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 da shauransu da shirin. Ko kwanan da aka yi taro a BUK, na karanta wata ta Malam Hussein Mai Magani, wadda shi har jin Qur'ani yake fitarwa a ciki. A ciki haka sun ce ma da Allah in gyara tambaye su za su yi amfani da za su kafa ita. Na kan rubuta naka munasabat, ko da aka buɗe tafsirin bana na jin murta na karanta waƙa akan ɗan tatsi ne, za ku ganta sun sa ta a social media. To naka rubuta waƙoƙi amma ba kasafai ka rera su ba, amma yawancin munasabat ne. Mayadi kuma na rubuta tun wajen 80s haka da shauransu, har da waƙoƙin soyayya ma akwai su a ciki, amma za ku ji su ba. To shi ne, Allah ya sa mu dace. A sai mu je karatunmu na gaba, ko yau samu sura za mu karanta ko? Karfe nawa ne ya mala aka? Minti nawa? Sauran 10? To bari sai mu muqaddama mu ta suratul Naml, ko in Allah ya kai mu gobe kawai sai mu ci gaba da karatu. Haka ne kuma Usman? Eh, ban karanta. Sai mu karanta suratul Naml. Mun dai kare wannan sura din, alhamdulillah, suratul Shu'ara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء.
Kamar da faɗa muku cikin wannan diwana na wani malami sun bani shawara a jami'a, su professor su ce ya kamata tun da ina so a ware su, wataƙila za su zama masu amfani ga al'umma. To na fara ware wasu daga ciki. Akwai waƙoƙin tarbiyya da makarantun islamiyya, duka sun shafi waƙoƙi ne. Akwai tauhidi, akwai haƙuri, akwai amana, akwai sunan ashir mashrubi. Haka dai abubuwa da yaran islamiyya za su iya amfana da su. To na ware su haka ne musu, za su zama kamar littafi. Ba mamakin Allah ba da iko nan gaba za ku gansu sun mutu a kasuwa in an buga su. Waƙoƙin tarbiyya na makarantun islamiyya sunan su kenan. Akwai makoki. Shi makoki waƙoƙin da ne su na rasuwa da aka yi, irin abin da ake cewa rasa'i, in wani yaro suka kai waƙa ka jami'i akan abin da aka yi, to su ma suna nan da yawa. Na su shi nan makoki shi ma littafi ne, waƙoƙi ne ga sunan makoki. Malam Abubakar Gumi da ya rasu shekara 33 da suka wuce, 92, na masa waƙa a ciki. Rasuwarsa da aka yi, jimamu da musulmi suka shiga. Malam Jafar na ina da waƙa kala biyu a ciki. Malam Mahmud Ilyasu Dokoki ina jina da kala biyu. Haka dai wasu nake da alaka da su duka an yi. To na ware su ya zama sunansa makoki. Akwai kuma a ciki akwai waƙoƙin kabari, akwai mutuwa da rayuwa da shauran, duk suna cin wannan, duk suna cin makoki din, shauransu da shauransu. Kwanan nan an buga wani dan waya ɗauki ne, an buga wani ban kwana da muka gama makaranta shekara 33 suka wuce. To duk ɗaliban da suke muka huɗa su shekara 3 gaba ɗaya da ma duka na sa su a waƙa duka. To wani ya ɗauki ne an buga shi, an raba su ɗaliban suke a bayar kenan 92 ko da kwanci wannan. To haka da haka da haka. To irin wani ba abu ne wanda ke adabi ne, adabi ne, ba wani abu ne. Kai ta farko akwai nasu ya su wannan ba ku gansu a haske ba, suna nan a cikin kundi. Idan na shaɗin karanta su ba mu da yake daman da muka ba irin wannan na muka yi ba. Abu ne wanda ke za ka yi ka tsaftace. Sai dai ba za ku ji daɗi wasu an ce waƙoƙin malamai ba sa daɗi saboda babu shedanci a ciki. Haka suka ce waƙoƙin ba saboda malami na tahaffuzi wajen abin da zai faɗa. Amma su sauran mawaƙan duniya saboda haka duk abin da bakin su sai suka sun faɗa. To su kuma mutane sun fi son wannan. Su mutane sun fi son irin wannan waƙa da ba a kula, shedan ya fi shiga ciki, ta fi karɓuwa. Ku tambayi mawaƙa masu sanarwa ku je, duk wata fi tsara to ta fi karɓuwa, wata fi kuma mutunci mutunci sai ku ce ba a santa sosai. Haka ɗan adam yake. Allah ya tsare mu. Ita wannan sura, wato suratul Namli da malam ya karanta yanzu, sura ce makkiya, sura ce makkiya, ma'ana a Maka aka soke ji malamai sun ittifaki akan haka. Sa'annan kuma jeranta wajen saukarta, kun san akwai jeran rubuta Qur'ani, akwai jeran sauka. Ita ce sura ta 47. Mun ce Shu'ara ita ce 46, ita ce 47, domin ta sauka bayan suratul Shu'ara, bayan ta kuma suratul Qasas. Takwas wayannan surorin suna cikin surorin da suke a jere a cikin Alqur'ani. A Shu'ara 46, Namli 47, Qasas 48, haka suka zo a jere wajen saukarsu. Shu'ara ta sauka, sannan sai Namli, sannan kuma sai a Qasas saukarsa. Kuma za ga suna da alaƙa.
Dan za mu ga mun karanta yanzu a shara, za mu ga kisoshin annaba a ciki. To za mu ga wannan ma akwai kisoshin annaba a ciki wanda suna da alaƙar tafiya a jere da ala tana cikin hikima da aka jeranta su saboda tansiki da kuma abin da suke karantarwa. Sannan a jeren kuma surorin Alkur'ani daga Fatiha, Bakara, Ali Imran, to ita ce sura ta 27. Sannan kuma adadin ayoyinta su ne 93, 93. Sa'an saboda a ciki an ambaci ita wannan tururuwa ɗin. Sumiyat hadhihi sura bi suratin namli lishtimaliha ala qissatil namlati allati nasahat baqiyatan namli wa atadharat an Sulaimana wa junudihi. Zalika fi qawli ta'ala. Wato an ambaci suratul naml saboda ita ce wacce aka ambaci ta ƙunshi kissar tururuwa. Annamlatu shine tururuwa guda ɗaya, annamlu kuma tururuwa da yawa. Kamar a shajaratu bishiya guda ɗaya, a shajaru bishiyoyi da yawa. Akwai inda ake cewa ta'ul mufrad a Larabci. In ka ce a shajaratu, to bishiya da yawa kenan, wani ta'in sunanta ta'ul ifrad. An kuma ka ce ta zama a shajaru, ya zama kuma bishiyoyi kenan. To aka ce annamlatu tururuwa guda ɗaya, in ka ce annam ka cire ta ɗin kuma ta zama annamlu, ya zama tururuwa kenan. Wacce ta yi wa Annabi Suleimanu, ta yi wa sauran tururuwai nasiha, ta ba da uzuri ga Annabi Suleimanu da dandanarsa, inda Allah ke cewa hatta idza atau ala wadin namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Tace ya ku tururuwai, ga Suleiman ya to da dandanarsa, min aljinn wal ins wat tayr, haka da ta kusa ga san suna tudu, akwai mutane, akwai dabbobi, akwai wani hada da tsuntsaye, akwai kuma aljanu duka a cikin dandarsa. Saboda haka ta hango su ta ce to ya ku turuwai, kowa ya maza mai zai shiga gida, kada Suleiman ya tattake ku da shi da dandarsa alhalin ba sani ba. To Annabi Suleiman sai ya jiwo magana can fata musamman zahika min qauliha, kai za mu zo makaranta. To saboda an ambace ta ciki, shi za ka ce suratul naml, wato a ake cewa suratul naml, ya ayyuhan naml, ya ku tururai. Sannan wannan ambatan da ya ce annaml ya zo a cikin hadisi, zancen sayin sabai daga Ibn Abbas, Allah ya dashi kala ya ce unzila suratul namli bi Makkata, akhrajahu Ibn Daris fi fadaili. Yace an saukar da suratul namli a Makka, ya ce mata suratul namli, ashe sunanta ne. An gane ku, ashe sunanta ne. To wannan shine wato sai kuma abu na gaba, abin da sura take karantarwa. Abinda sura take karantarwa shine mawdu'ur ra'isi, tawjihul qulubi ila Allah wahdahu wa anna al-ghaiba la ya'rifuhu illa huwa. Tana fuskantar da, wato tana sa mutane su koma ga Allah, kuma ba wannan san gaibu sai Allah. Yutli'u alaihi man yasha'u, yana tsinkayar da gaibu ga wanda ya so min ibadihi, wato ga bayansa. Wala yutba'u illa shar, ba abin komai sai shari'ar Allah. Annaba ba san gaibu sai abin da Allah ya sanar da su. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Duk a wanda yake sama da kasa wani san gaibu sai Allah. Sai fa Allah yana zaba a cikin bayinsa kamar annabawa sanar su, illa man tara min rasulin, sai wanda ya zaba daga manzanni to su zai san gaibu, amma shi ma zai sa kariya dan kada shi dawo shiga cikin wannan gaibin da Allah ya sanar da annaba. Kai wani ga an kare sama dan ana biyowa ana kawo wahayi. Ita wannan sura ta fara da abin da yake na ijazul Qur'an, da tsarinsa da balagarsa da ɗaukakarsa da ma'anoninsa da yadda yake, wato yadda yake da kambamuwa. Ita suratul naml kenan ta fara da mene? Wa'annan harufa al-huruful muqatta, wannan harufan da Ake yanyanke su ɗin nan, alifin lamun mimun, alifin lamun ra'un da sauransu. Ita kuma da'un da sinin haka ta zo. To wannan wata ba ƙaramin mu'jiza bace a cikin wannan, kamar za mu gani a sura ɗin. Sannan wannan sura ɗin tahaddasat an qisasi ba'd al-anbiya'i bi ijazin, ta yi magana akan sashen annaba amma a taƙaice ga wasu, wasu kuma ta ɗan yi faɗaɗa. Ijazin fil ba'di wa ishabin fil ba'di, wasu ta ɗan buɗa, wata kuma ta ɗan tsuke a cikin kisa da ta wani annaba. Fa zakarat bil ijmali, ta ambata a dunkule qissata Musa wa qissata Salih wa qissata Lut. Ta ambaci kissa ta Annabi Musa alayhi salam da kissa ta Annabi Salih, ta Annabi Lut. Kun ga mun yi su a Shu'ara ko sai aka ce suna da alaƙa da juna. Wa ma nala aqwamuhum min al'azabi bi sababi iradihim an da'watillah, da abin da mutanen suka samu na azaba, wato a dan kaucewa kiran Allah da suka yi, wa takzibihim li rusulihil kiram, dan kuma sun ƙaryata manzannin Allah da aka aika musu. Wani yasa Allah ya musu azaba su wayannan mutanen. Ko mun karanta a can haka abin ya faru, a nan ma za mu ga haka abin zai faru. Kuma za mu ga akwai 'yan bambance bambance wajen kawo kissar. Za ga a nan za ga ambaci wani abin, a can ko ba ambace shi ba, a can ambaci wani ko ba ambace shi ba, dan a samu tasriful ayat, a samu jujjuya ayoyi da kuma jujjuya bayanai dan a karawa basira da fahimta. Wa tahaddasat bit tafsili an qissati Dauda wa waladihi Sulaimana wa Bilqisa, sarauniya Bilkisu mai gadon zinare ko. Wannan sura ta yi bayani, ta buɗe bayani wato a kan kissa bitafsir, ta yi dalla-dalla a kan wato Annabi Dawuda da ɗansa Suleimanu da sarauniya Bilkisu. Kuma ta fara ne da nuna baiwa da farla wacce Allah yi wa Annabi Suleiman da ɗansa, Annabi Dawud da ɗan Suleiman. Ya ala Dawud da Suleiman, walaqad atina Dawud da Suleiman ilma. Mun ba wa Annabi Dawud da Suleiman, an ba su me? Ilimi. Ashe ilimi daraja ce, baiwa ce. Shi sa Allah duk kun ga mulki sun samu, da ga Annabi Dawud ga mulki na shi, Annabi Suleiman ga mulki na shi, da mutane da aljanu da komai na mulka, amma bai Allah ya faɗi, sai ya faɗi ilimi. Ya ce duk wannan abun bayan ilimi yake. Da haka ku tashi ku nemi ilimi. In ka samu ilimi ka gama da duniya, ka gama lahira. Sai dai a ce ai ya haye, kamar dai kana nan jahili to kana nan a ruwa. Allah ya tsamar da mu baki ɗaya, da mu da kai. A sannan ta ambaci kissar Annabi Suleiman a keɓe. Da farko ta bayani akan Suleiman da Annabi Dauda a haɗe, sannan kuma sai ta ware ta ambaci kissar Annabi Suleiman ma'an namlati, tare da tururuwa, wa ma'al hudhud, kuma tare da hudhud, ka huhu, ka huhu haka ake cewa da shi da Hausa. Alhudhud kuma shi ne sunan da ya zo shi a Qur'ani. Sa'an nan wa ma'a malakati Saba, ta yi bayani, ta tattauna akan kissar sarauniyar Saba, ita ce Bilki, da wa qauma, da mutanenta. Wa fiha tazharu ni'matullahi ala Dawud wa Suleiman, ala Dawud wa Suleiman. A wannan kissa ne ni'imar Allah take bayyana akan Annabi Dawud da kuma Annabi Suleiman. Wa qiyamuhuma bi shukri hazihi ni'ma, da kuma yadda suka tsaya tsayin daka dan su gode wannan ni'ima din. Mun ka'ida, in Allah ya maka ni'ima to ka gode masa, shi kuma ka gode masa ya zai maka? Zai kara maka. Wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya raba mu da azabar Allah, Allah kuma ya hada mu da farlarsa da ni'imarsa. Wannan suna gode wa Allah. Kuma kai ma abu da kake ba ma Allah ba, mutum ma an yi maka ana so ka gode masa. Shi yasa ce mala yashkurun nasa la yashkurullah. Idan baka gode mutane su ma faratu, ba za ka gode wa Allah ba. Mutum yana so a yaba masa, kai alheri ce ba Allah mun gode, Allah saka da zai ji daɗi, gobe sai ya ƙara ma. Amma an ka raina ka ɓata rai, to in zai ƙara ma sai dai rage ko kuma ya hana ka ba gaba ɗaya. An gane ko? Wa fi kitabi sura an-namli najidu ayatin qawiyyatin tatahaddasu an qudratillahi wa madahir al-azamati wal qudrati fil wujudi. A ƙarshen sura kuma in mun je za mu ga me za mu gani, shine wato za ta tattauna akan ikon Allah da ƙudurarsa da abubuwa bayyana nuna girma da buwaya da mulki da Allah subhanahu wataala wanda suke a wannan faɗin duniyar gaba ɗaya insha Allah. Na ganin sai mu basha ko gobe kawai sai mu karanta, sai mu ɗora A farkon sura, farkon bayani. Alhamdulillah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa hadna fil haqqi mustaqim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun